A cikin labaran duniyar na PNB a yau kuwa, za ku cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa wurin shawo kan matsalolin tsaro da kuma manyan laifuffuka a Najeriya. Sannan 'yan majalisar dattawa da kashiyar arewacin Najeriya kuwa sun buƙaci a dakatar da kudirin sabuwar dokar haraji da ke gaban majalisar, wanda shugaban na Najeriya yake neman amincewa da dokar. Sannan za ku cewa ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta shiga yajin aiki ne na gargaɗi a jihohi 14 da kuma birnin tarayya Abuja, biyo bayan gazawa na gwamnatocin da wajen iya biyan mafi ƙarancin albashi na ma'aikata. Tana ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku cewa hukumar tsaron intanet ta Burtaniya ta ce har-haren da ake kaiwa ƙasar dai ta intanet sun ninka sau uku ne a cikin shekaran da ta gabata. Sannan a ɓangaren wasanni kuma, za ku cewa ɗan wasan gaba na ƙasar Masar Mahmud Salah yana da niyya ne na amincewa da sabon kwantiragin shekara guda a Liverpool, amma dan wasan dai na ci gaba da nuna bambacin ransa ne kan yadda ƙungiyar ke tafiya da tattaunawar. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran wanda ni Amin Dahiru zan karanto muku. Ga kuma labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake da aniyar gwamnatinsa na ganin ya shawo kan matsalolin tsaro da kuma manyan laifuffuka a Najeriya. Shugaba Tinubu dai ya yi wannan alkawarin ne a ƙarshen mako wurin bikin rufe wasannin sojoji na Afirka a na 2024 wanda aka gudanar a birnin tarayya Abuja. Shugaban, wanda mataimakinsa wato Kashim Shettima ya wakilta, ya ce yana da niyya ne na cimma muradun da aka sanya a gaba ta hanyar ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen Afirka domin inganta kyawun alaƙa da ke tsakanin sojoji da ke nashiyar baki ɗaya, ganin sun ci gaba da samun gudanar da sha'anin ayyukansu da kuma nasarori wajen yaƙi da ta'addanci. Tun da farko dai a jawabinsa na buɗe taron, Janar Musa Christopher, wanda kuma shine babban hafsan sojin Najeriya, ya yaba ne a gama da mahalarta taron irin goyon baya da suka nuna, wanda ya ce hakan dai ya sa bikin ya ƙayata kuma an samu nasara wajen gudanar da shi sakamakon haɗin kai da aka samu daga dukkanin ɓangarori. Fadar shugaban Najeriya kuwa ta ce babu wani sashe na sabon ƙudurin haraji a wanda ta gabatar ga majalisa wanda kuma samu amincewa da kuma tanaji yadda za a rushe hukumomin nan ta TETFund da kuma NASENI har ma da NITDA. Ha kuma dai mai magana da yawun shugaban kasan Bayo Onanuga ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, wata shafi batun badakala da kuma kuce-kucen da ake ci gaba da yi akan haraji, tun bayan da jama'a dai suka fara muhawara ne akan kudirin tun a 'yan makonnin da suka gabata. 'Yan siyasa da kuma sauran masu sharshi da suke ɓoye gaskiya da kuma ƙuduri daban-daban, inda dai suke cewa akwai lauje cikin naɗi a game da sha'anin harkar harajin, yayin kuma da gwamnati take musanta duk wasu zargi da ake yi mata. Ya ce dai jawabin na yin magana ne akan suka da kama da ƙudurin, wanda hakan kuwa ya biyo baya game da wasu hujjoji da wasu suke bayarwa na cewa wato wannan ƙuduri yana da hujjoji, yana kuma da matsaloli da illoli ga wasu sassan Najeriya. Onanuga dai ya ce yayin da wasu kuwa masu sharhi suke ƙoƙari domin haifar da saɓani tsakanin jama'a da kuma 'yan majalisar dokoki, wasu kuma su raba kan ƙasar ne tsakanin wani sashe da wani a game da abin da ya shafi sabon tsarin na harajin. Kakakin ya ce dai da alama dai wannan ƙuduri ba zai azurta jihar Lagos ko kuma Rivers ba, kuma dai wasu sassan ƙasar nan su ma su ƙara talauci kamar yadda wasu suke hasashe. Ya ce saɓanin wannan zargi kuwa ƙudurin zai taimaka ne wurin inganta rayuwar 'yan Najeriya, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi a ƙasar nan. 'Yan majalisar dattawa da kashiyar arewacin Najeriya kuwa sun buƙaci a dakatar da ƙudurin sabuwar dokar haraji ne da ke gaban majalisa, wanda shugaban na Najeriya ya mika mata domin ganin an samu amincewar majalisar a game da sabon ƙudurin. 'Yan majalisar dattawan da daga arewacin Najeriya sun ce dai sun cimma wannan matsaya ne bayan wata tattaunawa da suka yi a tsakaninsu a game da buƙatar da wasu suka ringa bayarwa. Wannan kuma na zuwa ne bayan majalisar wakilai ta dakatar da duk wata muhawara ne a game da abin da ya shafi ƙudurin dokar harajin, bayan wakilai na jihohin arewacin ƙasar nan dai da kuma 'yan majalisar sun nuna adawarsu ne a game da wannan ƙuduri na sabuwar dokar. 'Yan majalisar kuma sun cimma wannan matsaya ne bayan ƙudurin da sabuwar dokar ta harajin ya tsallake karatu na biyu, kuma ka mika shi ga shugaban kwamitin kuɗi na majalisar domin sauraron ra'ayoyin al'umma da kuma samun shawarwari daga ɓangaren ƙwararru a game da sabuwar dokar.
Ƙudurin dokar harajin dai zai haifar da zazzafar muhawara ne a Najeriya da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a majalisar tarayyar, wanda kuma ta ƙunshi manyan ɓangarori guda huɗu domin neman amincewa ga majalisar da yadda za a sauya tsarin tafiyar da harkar fasalin kasafin da kuma wato na harajin kuɗin. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ce ta shiga yajin aiki na gargaɗi a cikin jihohi 14 da kuma babban birnin tarayya Abuja, biyo bayan gazawar da gwamnatocin jihohin dai suka nuna wajen fara biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 kamar yadda gwamnatin tarayya ta amince da shi a baya. Wasu daga cikin jihohin dai da suke yajin aikin kuwa sun hada ne da Cross River, Enugu, Nasarawa, Katsina, Sokoto, Zamfara, sai kuma jihar Kaduna da dai sauransu. Sannan wato shugaban ƙungiyar NLC reshen jihar Kaduna, Comrade Ayuba Magaji Suleiman, ya bayyana cewa dai ma'aikatan dai sun yi biyayya ga uwar ƙungiyar wajen tsunduma cikin yajin aikin wanda aka fara shi na gargaɗi. Comrade Ayuba ya ce dai sun yi hakan ne domin baiwa ma'aikatansu kariya kamar yadda doka ta tanada ta sha'anin harkar ƙungiyar ƙwadago ta duniya. Majalisar Dokokin Jihar Kano kuwa ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Right Honorable Ismail Falgore ta yi fatali ne da ƙudurin gyaran haraji da ke gaban Majalisar Tarayyar Najeriya. Sannan shugaban masu rinjaye na majalisar Hussein Lawal Hussaini ya gabatar da ƙuduri ne a matsayin muhimmin abu da ke buƙatar kulawar gaggawa. Yana mai cewa ƙudurin dai zai cutar da jihohin arewacin Najeriya ne idan aka amince da shi. Hussaini ya kuma ce dai tsarin rarraba kuɗaɗen haraji na VAT da kuma ƙuduri ba ƙuduri ne da zai adalci ba, wanda kuma ya ce zai amfani jihar Lagos ne kaɗai, wanda ita ce za ta fi kasancewa za kuma ta amfana da kasafin, wanda ya ce dai kashi 80 cikin 100 na kuɗaɗen VAT da za a samar zai tafi ne zuwa jihar Lagos, sannan za a bar wasu sassan jihohin Najeriya a cikin talauci. 'Yan majalisar kuma sun yi kira ne ga majalisar dattawa da kuma tafi fi mai da hankali akan batutuwan tsaro da kuma rashin aikin yi maimakon sauran amincewa da kudirin. Sun kuma buƙaci wakilan Arewa da su haɗa kansu domin hana kudirin ganin ya tsallake a zauren majalisar. Najeriya ce dai ƙasa da ke da kashi 27 cikin 100 na masu ɗauke da cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya, a bisa rahoton da aka fitar da shi na wannan shekaran. Sannan ƙasar kuma tana da kimanin kashi 31 na waɗanda cutar take kashewa a duniya, kamar yadda rahoton malaria na duniya na shekara ta 2023 ya tabbatar. Akalla kuma mutane kimanin 200,000 ne dai suka rasu sanadiyar cutar ta zazzaɓin cizon sauro, wanda hakan kuwa ta faru ne a shekaran da ta gabata. Haka zalika kuma yara dai 'yan ƙasa da kimanin shekaru 5 da kuma mata masu ciki ne suka fi saurin kamuwa da zazzaɓin cizon sauron a Najeriya. Najeriya da ta karɓi allurar rigakafin cutar ne tun a watan Oktoba, sannan kuma an fara allurar ne a ranar Litinin a jihohin Bayelsa da kuma jihar Kebbi. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati wato EFCC ta samu nasara ne na ƙwace kadara ta mafi girma a tarihin ayyuka na hukumar. Mashari'a Jude Onwuegbuzie wa mallakawa gwamnati ne wani rukuni na gidaje wanda kuma aka gina shi a fili mai kimanin faɗin murabba'i da ya kai 150,500, mai kuma ɗauke da rubu'in gidaje da suka kai kimanin 753 da wasu dukkanin gine-ginen a babban birnin tarayya Abuja. Wannan dai shine ƙwace kuma kadara mafi girma tun bayan da aka kafa hukumar EFCC a shekara ta 2003, duk kuwa da irin ƙoƙari da take yi a kullum a kowane lokacin. Kotu dai ta ƙwace rukunin gidajen ne da ake unguwar Lokogoma a Abuja, wanda kuma kotun ta ce dai ta mallaka wani mallaki ne na wani jami'in gwamnati, kamar yadda hukumar ta EFCC ta fitar a rahoton da ta bayyana. Da yake hukunci kuwa kan ƙwace rukunin gidajen, mashari'a Oyo Buji ya ce dai wanda ake karar dai ya kasa gamsar da kotun ne abun da zai hana a ƙwace masa kadarar, wanda kuma ake zargin ya mallakawa kuɗaɗen mallakawa kansa ne to su hanyoyin da ba su dace ba ta hanyar yin albazaranci da kuma almundahana da dukiyar gwamnatin ƙasar nan. Tun da farko dai a ranar 1 ga watan Nuwamba na 2024 ne kotun da ta fara ƙwace rukunin gidajen na wucin gadi, kafin yanzu ta ƙwace shi baki ɗaya ta kuma mallaka shi ga gwamnatin ƙasar nan. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ana ci gaba da binciken jami'an gwamnati ne waɗanda ake zargin suna da hannu a game da badakalar. Shugaban hukumar ta EFCC Mr. Ole Olukayode ya sha nanata cewa ƙwace kadarun dai da aka mallaka wakala ta hanyoyin da ba su dace ba tamkar dai wani al'amari ne wanda ya shafi almundahana a ƙasa, wanda ce kuma dole ne hukumar ta ci gaba da aikinta domin ganin ta yi yaƙi da rashawa da kuma karɓar almundahana a ƙasar nan. Shugaban hukumar alhazai na jihar Kano, Alhaji Laminu Rabi'u Dan Babba, ya nuna damuwarsa ne kan ƙarancin wato sayan kujerun aikin hajji a hajji mai zuwa. Sannan shugaban ya bayyana hakan ne a yau Talata yayin wani taro na haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatan hukumar da kuma manyan jami'ai na ƙananan hukumomi wanda a gudanar a ofishin hukumar da ke Kano, kamar yadda wata sanarwa da kakakin hukumar Suleiman A. Adedari ya fitar ya kuma bayyana matakin da ake kai a yanzu. Alhaji Lamin ya kuma buƙaci shugabannin hukuma na ƙananan hukumomi da su tashi haikan ne domin ƙara azama wajen ganin an sayar da yawan kujeru da aka ware a yankunan nasu. Sannan haka kuma ya yi kira ne da a samar da dabaru na bunƙasa cinikayya da kuma kujeru na cimma aikin hajjin, wanda a yanzu haka dai ya ce akwai buƙatar ganin an yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin an samu nasara wajen sayar da kujerun a ɗan gajeren lokaci daga kamar yadda aka tsara. Hukumar alhazan dai ta kuma tsayar da ranar 1 ga watan Janairu na shekara mai zuwa ne na 2025 kenan a matsayin ranar na rufe karɓar kuɗaɗen ajiya na aikin hajji na bana da kamaniyata a cikin jihar baki ɗayanta. Rundunar 'yan sanda ta jihar Akwa Ibom kuwa ta kama wani mutum ne bisa zargin satar wasu yara guda biyar a 'yan gida ɗaya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Joseph Eribo ne ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gabatar da waɗanda ake zargi mai suna Promise Boniface tare kuma da wasu tarin waɗanda ake zargin su da aikata miyagun laifuffuka waɗanda kuma aka kama su kan zargin aikata laifuffuka daban-daban a faɗin jihar. An kuma kama mutumin ne wanda kuma ake zargin sa ya sato yaran ne daga wani gida da ke karamar hukumar Obio Obiona, bayan kuma da haɗakar da 'yan sanda da kuma mutanen ƙauyen suka yi a dai lokacin da suka gudanar da farautarsa domin ganin sun samu nasarar cafke shi. 'Yan sandan da sun ce dai a bisa binciken da suka yi sun gano cewa Boniface ya ce dai ya samu yaron ne waɗanda kuma suke gararan ne na rasa inda za su yi a lokacin da ake ruwan sama, wanda kuma ya sa ya ɗauke su ya tafi da su wani guri na daban. Kwaminan 'yan sandan ya ce dai tuni aka damƙe yaran aka kuma mika su a ga iyayensu waɗanda kuma aka same su cikin ƙoshin lafiya. Kuma ya bayyana cewa za a ci gaba da bincike da kuma gurfanar da mutumin da ake zargi a gaban kotun. 'Yan bindiga dai sun kashe mutane tare kuma da yin awon gaba da wasu a wani hari da suka kai a ƙauyen Ɗantude da ke cikin ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Yanzu haka dai al'ummar garin na ɗan Tudu da ke Ladinge a ƙaramar hukumar Sabon Birnin da a gabashin jihar Sokoto suna ci gaba da jimami ne na mutane tara da suka rasa rayukansu sakamakon wannan badakala da kuma wannan ta'addancin da aka yi a yankin nasu. Sa'annan a wani ƙazamin hari kuma da aka kai, inda kuma hakan dai ya sa aka yi sanadiyar halaka wasu mutane da wani lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a wani gari da ke makwabtaka da garin da aka fara kaiwa a cikin karamar hukumar ta Birnin Gwari. A kuma shugaban karamar hukumar Ayuba Hashim ya tabbatar da aukuwar lamarin ne. Sa'annan a baya bayanan dai an samu rahotanni da ke cewa jami'an tsaro dai suna tafka faɗa ne da 'yan bindiga, kuma dai jami'an tsaro na 'yan sa kai da 'yan bindigan suna ƙoƙari ne domin kawo ƙarshen mahara a jihar Sokoto, musamman ma a yankin gabashin jihar da aka fi fuskantar ƙalubalen tsaro. 'Yan bindigan dai sun kashe mutane tare kuma da yin awon gaba da wasu ne dai a wani hari da suka kai a ƙauyen, wanda hakan dai sanadiyar wato kawo matsaloli da suka shafi sha'anin harkar tsaro a yankin. Sannan jami'an tsaro sun kuma nuna matuƙar shirin su na za su ci gaba da ɗaukar dukkanin matakan da suka dace domin ganin an samu nasara wurin yaƙi da ta'addanci wanda aka daɗe ana yawan fuskanta musamman ma a shiyar Sokoto ta yamma. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje, kamun mu je da ɓangaren da ke cewa kasance tare da mu. Foreign News. A ɓangaren labaran ƙasashen wajen kuwa, hukumar tsaro ta intanet ta Birtaniya ta ce dai har-haren da ake kaiwa a ƙasar ta intanet Sun ninka ne sau uku a cikin shekarar idan aka kwatanta da irin har-haren da aka kai a shekarar da ta gabata. A dangane da haka ne dai sabon shugaban cibiyar zai gargaɗi akan hatsarin da ke tattare da kutsawa ta intanet wanda kuma ake samu daga ƙasashen waje da kuma wasu kungiyoyi na masu aikata laifuffuka a cikin ƙasar. A jawabinsa na farko kuwa tun bayan karɓar aiki, Richard Honey zai kuma buƙaci ƙungiyoyi ne da kuma hukumomi da su ƙara ƙaimi wajen ganin cewa sun kare kansu da kuma yaƙi da irin har-haren da ake kaiwa, musamman ma ta hanyoyin intanet. Hukumar ta Mr. Honde da ke jagoranta ya tace dai yawan har-haren dai ta intanet da aka kai a Burtaniya sun ninka ne sau uku cikin shekaran da ta gabata, wanda ya bayyana hakan a matsayin wani ƙalubale ga sha'anin tsaro a ƙasar. A nan kuma shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya ce dai zai daƙile shiri ne nesa da kamfanin sarrafa karafa na Amurka, wanda kuma kamfanin Nippon Steel na Japan zai yi ƙoƙari domin sayen shi. Sa'annan kuma a wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta, Trump ya ce dai baya goyon bayan wani yunkuri na sayar da kamfanin na Amurka ga wani kamfani na ƙasar waje. Ya ce kuma zai yi amfani da tallafin haraji domin tabbatar da cewa kamfanin dai ya tsaya da kafarsa wajen tafiyar da sha'anin ayyukansa kamar yadda aka sani tun a baya. A watan Disamban bara ne dai Nippon, wanda kuma shine kamfanin sarrafa karafa mafi girma kuma na huɗu a duniya, ya ce mai yarjejeniya ne sayar da kamfanin US Steel akan farashi da ya kai kimanin dala biliyan 15. A nan kuma gwamnatin mulkin soji ta Mali ta bayyana cewa dai ta kashe kimanin jagoran 'yan tawaye ne na Azbinawa, ciki kuwa har da wani babban kwamandan su, a wani hari da ta kai a jirage marasa matuka a garin Tinzaouaten da ke arewacin ƙasar. A wata sanarwa kuwa da kakakin 'yan tawayen Muhammad El Molo ya Ramtane ya fitar, ta ce dai har-haren dai da jiragen sama marasa matuka sun kashe jagororin ne a ranar 1 ga watan Disamba a garin Tinzibnu da ke kusa da iyakar ƙasar da Algeria, da kuwa ƙoƙarin da suke domin ganin sun yaƙi 'yan ta'adda. A yammacin Lahadin da ta gabata ne dai babban hafsan sojin ƙasar ta Mali ya tabbatar da mutuwar shugabannin 'yan tawayen a wata kuwa sanarwa da ya fitar a gidan talabijin na ƙasar, wanda kuma ya bayyana a matsayin 'yan ta'adda na ƙasar ta Mali. A yayin da kakakin sojin ƙasar dai ya bayyana wannan nasara a matsayin babbar koma baya ga 'yan tawayen, wanda kuma suke cike da wani yanki da ke da shan walhalu a game da yaƙin da ake yi da su. Ya kuma bayyana cewa dai har yanzu za a ci gaba da ƙoƙari domin ganin da an kakkaɓe su. Ya kuma ci gaba da cewa gwamnatin sojin ƙasar ta nuna wannan har-haren dai ta sama ne a wani nuni ne da ke nuna cewa an bunƙasa sha'anin harkar tsaro domin tabbatar da ganin an yi amfani da dukkanin hanyoyin da suka kamata wurin ganin an yaƙi dukkanin 'yan ta'adda da ke addabar ƙasar. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. A fagen wasannin kuwa, ɗan wasan gaba na ƙasar Masar Mohamed Salah yana da niyya ne na amincewa da sabon kwantiragin shekara guda a Liverpool, amma kuma ɗan wasan dai na ci gaba da nuna ɓacin rai ne kan yadda ƙungiyar take tafiya a game da sha'anin harkar tattaunawar. Haka kuma Paris Saint-Germain dai bata tattauna da Salah ba kai tsaye, duk da tana da alaka da zawarcin ɗan wasan a daidai yanzu domin ganin cewa ta ci gaba da riƙe shi. Haka kuma Real Madrid dai ta tuntuɓi ɗan wasan baya na Portugal Diogo Dalot, kuma dai ta shaida mata cewa Manchester United za ta buƙaci tayi ne da ya kai kimanin fam miliyan 41.5, amma dai ɗan wasan na Liverpool da Ingila Trent Alexander-Arnold shine dai kan gaba a jerin sunayen 'yan wasa da na zakarun Spaniya wanda kuma ake zawarcin su. Haka kuma West Ham dai tana duba yiwuwa ne domin ɗaukar mai horar da Porto Sergio Kaindo a matsayin dai wanda zai maye gurbin Julen Lopetegui, wanda kuma makomarsa a kulob ɗin take tangal-tangal a halin yanzu. Mai horar da Manchester United Ruben Amorim yana shiri ne domin tattaunawa da ɗan wasan gaba na Ivory Coast Amad Diallo, wanda kuma kwantiraginsa za ta ƙare a wannan bazarar da muke ciki a yanzu. Haka kuma Bayern Munich ta fara tattaunawa ne kan ɗan wasan Jamus Leroy Sane kan batun sabunta kwantiragin tasa a cikin ƙungiyar. Sannan za ku ci kuma Wayne Rooney Da yana fafutuka ne domin ci gaba da riƙe mukaminsa na mai horar da Plymouth Argyle bayan kuma da rashin nasara dai da ya samu a wasannin baya bayan nan. Ana kuma tunanin dai wasannin da ke tafe a gida a Oxford United da kuma Swansea City ne za su kasance masu mahimmanci a wurin tabbatar da makomarsa. Haka kuma West Ham dai tana tunanin mikawa Vladimir Coufal sabon kwantiragi ne a maimakon sayar da ɗan wasan a shekara mai kimanin shekaru 32 da haihuwa. To duka duka iya labarin namu kenan, amma kamin sallama barin ka muku wasu daga cikin muhimman kanun labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake da aniyar gwamnatinsa ne wajen shawo kan matsalolin tsaro da kuma yaƙi da manyan laifuffuka a ƙasar nan. Sannan 'yan majalisar dattawa da kashiyar arewacin Najeriya sun buƙaci a dakatar da ƙuduri na sabuwar dokar haraji wanda yanzu haka dai take gawar majalisar, wanda kuma shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake son ganin cewa an amince da sabuwar dokar. Sannan kuma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta shiga cikin yajin aiki ne na gargaɗi a jihohi 14 da kuma babban birnin tarayya Abuja biyo bayan gazawar gwamnatocin dai wajen iya biyan mafi ƙarancin albashi na ma'aikata. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun cewa hukumar tsaro ta intanet ta Birtaniya ta ce har-haren dai da ake kaiwa a ƙasar ta intanet sun ninka ne sau uku idan kwatanta da irin waɗanda aka yi a shekarar da ta gabata. Sai kuma ɓangaren wasanni, inda kuka cewa ɗan wasan gaba na ƙasar Masar wato Mohamed Salah yana da niyya ne na amincewa da sabon kwantiragin shekara guda a Liverpool. Amma kuma ɗan wasan dai yana ci gaba da nuna ɓacin ransa ne kan yadda ƙungiyar ke tafiyar a game da tattaunawar. To duka duka iya labarin namu kenan a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.